الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, وكل مهدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. بايهك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan safiya ta Lahadi, 2 ga watan Ramadan a shekara ta 1446 hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan uku a shekara ta 2025 miladiya. A wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan wanda ke unguwar Wuse 2 a cikin birnin Abuja. Yau ce rana ta biyu da muka fara gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma na wannan shekara ga iyaye mata. In ba a manta ba, a jiya mun tike da ƙarshen faɗin Allah Maɗaukakin sarki: fakuli washrabi wa qarri aina fa imma tarayinna min al-bashari ahadan faquli inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Wato aya ta 26 cikin suratu Maryam. Da haka yau insha Allah za mu tashi farkon aya ta 27, faɗin Allah fa'atat bihi qaumaha tahmilu. Kuma wannan shine darasin mu na biyu. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا.
To Allah yana ba mu labarin abin da ya wakana bayan da Nana Maryamu ta haifi ɗanta Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Cikin abin da mala'ika ya ce da ita, karki ce da kowa komai idan kin gamu da wani ya yi miki magana. Fa in ma tarayinna min al-bashari ahadan faquli inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Wannan ma yana daga cikin mu'jizozi da Allah madaukakin sarki ya nuna a wannan lokaci. Allah madaukakin sarki ya hana ta tai magana domin shi zai ba da amsa ko kuma zai sa ɗaya daga cikin bayansa ya ba da amsa. To wannan malamai suka ce ya nuna akwai lokacin da maganar ka ba ta da amfani, wani ya wakilce ka ya magana ta fi taka amfani, musamman a lokacin da ake cece kuce kan abin da kai ya shafa. To ka bari wani ya ba da amsa a madadin kai ka ba da amsa, saboda a ɗabi'a irin ta bil'adama bai fiye yadda da maganar kariya daga mai kare kansa kai tsaye ba. Amma idan wani ne ya faɗa ba kai ba, to sai a fi yadda sama da kai ɗin ka faɗa. Da haka yanzu ƙalubalen ita na Maryamu ake fuskanta da shi. To da haka a madadin ita ta amsa da kanta, sai Allah ya ce ke ki shiru, kar ki ce komai. To wannan shine abin da Imam Shafi yake faɗa a cikin baitocinsa na waƙa. Yace idza nataqa as-safihu fala tujibhu wa khairun min ijabatihi as-sukutu fa in kallamtahu farrajta anhu wa in khallaitahu kamadan yamutu yazidu safahatan wa azidu hilman ka'udin zadahu al-ihraqu tiba yukhatibuni as-safihu bikulli qubhin wa akrahu an akuna lahu mujiba. Yace idan wawa yayi maka magana kar ka amsa masa, domin abin da yafi da ka amsa masa ma gwanda kai shiru. Abinda Bahaushe yake cewa wai sai an kula kashi yake ɗoyi. Yace fa in kallamtahu, domin idan ka biye masa ka tanka mai, farrajta anhu, to shi dama abin da yake nema kenan, ka tanka masa. Ma'ana mai neman ka da fitina, yayi da ya faɗa ka faɗa, buƙatarsa ta biya. Wani neman followers ne, wani neman matsayi ne, ba a ta shi ne, ba a kula shi, to yana neman wa zai tanka masa, wa zai biye shi, Wa zai taya ɓera ɓari? To ka bar shi da kansa, baƙin cikinsa da takaicinsa da hasadarsa ta kashe shi. Shine Imamu Shafi ya ce fa in khallaitahu, idan ka rabu da shi, kai watsi da shi, kamadan ya mutu, baƙin ciki ma sai ya kashe shi. Sai ya ce yukhatibuni safihu bi kulli qubhin, wawa yana tinkara ta da dukkan wauta. Wa akrahu an akuna lahu mujiban, ni kuma bana son in tanka masa. Yazidu safahatan, yana magana wautarsa tana fitowa ana gane shi. Wa azidu hilman, ni kuma hakan na ƙara min juriya da kawaici. Sai ce ka'udin zadahul ihraqu tiban, kamar itacen turaren wuta ne, wuta tana ƙona shi, shi kuma yana ƙara ƙanshi. To haka ake so muminin ƙwarai ya kasance. To da haka sai Ubangiji ya ce fa'atat bihi qaumaha tahmilu, sai na Maryamu ta ɗauko ɗanta Annabi Isa ta nufo cikin gari wajen mutanenta, tahmiluhu, tana ɗauke da shi. Ƙalu, da suka ganta sai suka ce ya Maryamu, ya ke Maryam, laqad ji'ti shay'an fariya, lalle fa kin zo da abu wanda yake gagarumi mai girma, mai matuƙar ɗaure kai. Ke ba miji ba kuma ki zo da ɗa, to lalle kin zo da babban al'amari. To wannan duk shagube ne da sharar fage na si mata sharri. An gane ko? Kamar yadda a gaba za mu ji sharrin ma ya fito ƙarara, sai dai ala sigati ta'aridi lat tasrihi, a bisa ga kamanceceniya ta shagube ta yin jirwaye da kamar wanka. Kai tsaye ba su ce da ita mazinaciya ba, amma sun faɗi maganar da amsar ta ita ce suna nufin mazinaciya ce. Kai tsaye ba su ce da ita ɗanta shege ba ne, amma sun faɗi maganar da tana nuna sun sheganta mata ɗa. To wannan shine shimfiɗar da suka fara. Suka ce laqad ji'ti shay'an fariya, lalle kin zo da al'amari mai girma. Ibn Kasir ya ce ai amran aziman, kin zo da babban al'amari. Qalahu Mujahid, haka Mujahid ibn Jabr ya faɗa cikin tabi'ai, wa Qatada, haka Qatada ibn Di'ama as-Sadusi ya faɗa, wa Suddi, haka Suddi ya faɗa, wa ghairu wahid, da ma sama da mutum ɗaya cikin magabata, duk sun fassara shay'an fariyan ay amran aziman, babban al'amari. Yace rawa Ibn Abi Hatim, al-Imam Ibn Abi Hatim ya rawaito hadisi cikin littafinsa na tafsiri an Naufil Bikali, daga Nauf al-Bikali kala ya ce wa kharaja qaumuha fi talabiha, abin da ya faru da Nana Maryamu ta kwana biyu ko ta daɗe ba a ganta ba, sai mutane suka bazama wajen neman ta. Ita kuma a lokacin ta fita bayan gari, naƙuda ta kama ta, tana can tana neman yadda za ta samu kanta. Qala ya ce wa kanat min ahli baiti nubuwatin wa sharaf, ita Maryam daman yar babban gida ce, yar gidan annabta ce, yar gidan manyan mutane ce. Falam yuhissu minha shay'an, dan haka ba su da wata kafar da za su soke ta, ba su da wata kafar da za su yi mata sharri kai tsaye, saboda an san gidan da ta fito gidan tarbiyya ne, gidan manyan mutane ne. Falaqaw ra'iya baqrin faqalu, cikin nemanta da suke sai suka gamu da wani mai kiwon shanu, sai suka ce da shi ra'aita fatatan kaza wa kaza, kaga wata budurwa mai kama kaza mai kama kaza, na'atuha, suka faɗi sifofinta da kamanninta. Ƙala sai ya ce la, a'a, ni ban gani ba, walakin sai dai ra'aitul lailata min Bakari ma lam arahu, a daren jiya na ga wasu shanuna wanda yau ban gansu ba, ko kuma na ga wani abu cikin shanuna wanda ban san da shi ba. Ma lam arahu minha qattu. Qalu, sai suka ce wa ma ra'aita, sai suka ce to me ka gani game da shanun naka? Qala sai ce ra'aitu hal layla tasjudu nahwa hadha alwadi, ya ce cikin dare sai na ga shanuna sun kalli wani kwari sun yi sujada ga Allah, ma'ana sun yi abin da yake kama da sujada irin ta dan adam. To wannan kwazazzaban da kwarin shine inda Nana Maryamu a gefensa ta yi naƙuda ta haifi Annabi Isa. An gane ko? Kala Abdullahi ibn Abi Ziyad, Abdullahi dan Abi Ziyad ya ce wa ahfazu an Yassar annahu qala, na kiyaye daga Yassaru ya ce ra'aitu nuran sati'an, abin da shi makiyayin ya ce musu da suke tambayarsa, ya ce na ga wani haske ta wannan kwarin yana haskawa. Fatawajjahu haythu qala lahum, sai ku suka fuskanci inda ya gaya musu din cewa a wannan wajen ya dai ga wani haske. Daka fastaqbalatuhum Maryamu, lokacin da suka tunkaro kwarin, Nana Maryamu sai ta fito, sai suka haɗu da ita.
Falamma ra'atuhum, yayin da ta gansu, qa'adat, sai ta durkusa, wa hamalat ibnaha fi hijriha, ta ɗauki ɗanta ta ɗora akan cinyarta. Faja'u, sai su kuma suka zo, hatta qamu alaiha, suka tsaya akan ta. To a nan ne sai suka gaya mata wannan magana, suka ce ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya. To sannan suka ce ya ukta Haruna, ya ke yar uwar Haruna. To a larabci akan ce yan uwan wane, ba wai ana nufin ɗan uwa wa ko ƙani ba, a'a, ana nufin dangin su wane. Da haka balarabe zai ce da kai ya akal arab, ya kai ɗan larabawa, ba wai yana nufin ɗan uwa ba, a'a, yana nufin ɗan dangi. To a nan ma da suka ce ya ukta Haruna, ya ke ‘yar dangin Haruna. To a nan malamai sun yi maganganu guda biyu, wani Harunan ake nufi? Wasu suka ce wani Haruna ne mutumin kirki a garin, don haka duk mutumin da ya zama na kirki sai a jingina shi ga wannan Haruna. Wasu kuma suka ce a'a, sunan kakansu ne a family, kamar yadda za ku ga al'ummomi ana kiran mutane da sunan kakansu na asali. Kanawa a ce jikokin Dabo, Kanan Dabo. Katsinawa a ce jikokin Dukko, na Dukko ɗakin kara. Sakkwatawa a ce na Shehu, ko makamantan haka. Suka ce irin wannan ne. Da haka da suka ce ya ukta Haruna, ana nufin ya ke wanda ake jingina su zuwa ga Haruna. To wani Harunan? Wasu malaman suka ce ɗan uwan Annabi Musa, yayan Annabi Musa, domin ita na Maryamu ta biyo ta salsalar Haruna ɗan uwan Annabi Musa ne, ma'ana ɗaya ce daga cikin jikokinsa. To amma waɗansu malaman suka ce a'a, a nan ba ana nufin Haruna na Annabi Musa kaka ne na Maryamu ba, a'a, kawai sun kwatanta ta da shi ne saboda ibadarta. Shi ma Annabi Haruna mutum ne mai yawan ibada, to da haka duk mutum mai yawan ibada sai a ce da shi a Banu Isra'ila ɗan uwan Haruna. Shine Ibnu Kasir ya ce ayya shabihata Haruna fil ibadati, suna nufin yake mai kama da Haruna a wajen yawan bauta. Suka ce ma kana abuki ra'a sau'in, ki sani fa babanki ba mutumin banza ba ne, wa ma kanat ummuki bagiyan, kuma mahaifiyarki ba karuwa bace. Kalmar bagi ana nufin karuwa. To a nan shine malamai suka ce sun mata shagube na sharri, sun mata ƙazafi amma a fakaice. Suka ce domin yadda ka'idar take shine, idan yanzu kana faɗa da wani sai kawai ya ce Allah ya sani ni dai ba ɓarawo ba ne, to me yake nufi? Yana nufin kai ɓarawo ne. To amma bai faɗi hakan direct ba, sai dai indirectly. To wannan shine abin da ake kira da at-ta'ridu bil qadhfi, ba at-tasrihu ba. A larabci ƙazafi iri biyu ne, akwai ƙazafi na kai tsaye, akwai ƙazafi na fakaice, a kaikaice. To irin wannan ne mutanen Nana Maryamu suka yi mata. Shi yasa Allah madaukakin sarki cikin laifuffukan su da ya faɗa Yahudawa kenan ya ce wa qaulihim ala Maryama buhtanan aziman, da maganar da suka gaya wa Nana Maryamu wanda kira ne da kage babba. Da haka kamar abin da suke nufi a nan, albasa ba ta yi halin ruwa ba, ke babanki mutumin kirki, babaki ba karuwa ba. Abin nufi suna nufin to ke kuma ba mutuniyar kirki ba, ke kuma kenan kin zo da karuwanci, domin kin zo da ɗa babu uba. Ai anti min baitin tayyibin ɗahirin ma'rufin bis salahi, abin nufi ke kin fito daga gida tsarkakakke wanda aka san shi da nagarta, wal ibadati da yawan ibada, waz zahadati da gudun duniya. Fa kaifa sadar hadha minki, to ta yaya ke kuma kika yi haka? Kaga kenan albasa bata yi halin ruwa ba. Qala Ali ibn Abi Talha, Ali dan Abi Talha ya faɗa wa Suddi da Imamu Suddi ya ce qila laha, an ce da Maryamu ya ukhta Haruna ai akhi Musa, yake yar uwar Haruna, suna nufin Haruna dan uwan Musa. Wa kana min naslihi, domin ita daman tsatsansa ce, kama yuqalu litamimi ya akha Tamim, kamar yadda a larabci in ba tamime kabilar Banu Tamim ana so a kira shi sai a ce ya akha Tamim, ana nufin ya kai ba tamime. Walil mudari, haka nan dan kabilar Mudar in ana so a kira shi sai a ce ya akha Mudar, ana nufin ya kai dan tsatsan kabilar Mudar. Wa qila, a wani kaulin an ce nusibat ila rajulin salihin kana fihim, an danganta ta ne zuwa ga wani mutum nagari dan cikin su, ka anasmuhu Harun, wanda sunansa shine Harun. Fa kanat tuqasu bihi, dan haka ana kwatanta ta da shi fi zahadati wal ibadati, wajen gudun duniya da kuma yawan ibada. To lokacin da suka gaya mata wannan magana, ya ukta Haruna ma kana abuki ra'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya, to ai ita tayi alƙawarin ba za ta yi magana ba, haka aka ce ta faɗa. Fa in ma tarayinna min al-bashari ahadan faquli Inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Da haka ba ta yi magana ba kuwa. To amma fa asharat ilaihi, sai ta yi nuni, ta nuna musu ɗan nata. Ma'ana ga kunan gashi, ku ji daga bakinsa, shi zai ba ku amsa. Wannan ilhama ce Allah ya kimsa mata ta yi haka. An gane ko? To anan ne malamai suka ce ya nuna nuni ba magana ba ce. Idan ka ce yau ba zan magana da kowa ba, sai wani ya yi maka magana, a madadin ka amsa sai ka gyaɗa kai haka, to a nan ba kai kuskure ba, ba ka warware rantsuwarka ba in ka rantse. Suka ce domin nuni da hannu ko gyaɗa kai wannan ba magana ba ne, tare da yana ba da ma'ana irin ta magana. Shine a kissar Annabi Zakariya, lokacin da yake roƙon Allah ya bashi ɗa, sai Allah ya turo mala'ika ya ce masa za ka haihu, matarka za ta samu ciki. Sai ce Allah samun alamar da zan gane in matata ta samu ciki, tunda ba zamanin sukanin ba ne. Sai ce ayatuka Allah tukalliman nasa salasata ayyamin illa ramza. Alamarka ba za ka iya magana ba in matarka ta samu ciki har sai ka yi tsawon kwana 3 bakinka zai rufe. Don haka sai dai ka rinka nuni, idan kana son abu ka nuna, in an tambaye ka kana so ka ce eh, ka gyaɗa kai. To wannan sai ya nuna al-isharatu shay wal kalamu shay'un akhar. Da haka mutum yana iya yin nuni, nuni ba magana ba ce, ma'ana nuni irin maganar kurame kenan. To da haka dai na Maryamu lokacin da suka yi mata magana, a madadin ta amsa da baki tunda ta ce ba za ta yi magana ba, kuma ta yi wa Allah bakance, sai ta nuna musu ɗan. Manunin da ta yi musu sai suka gane me take nufi. To shi kuma ɗan a wannan lokaci sai ya fara ba da amsa. Shine fa asharat ilaihi, sai ta nuni zuwa ga ɗan, shi Annabi Isa kenan. Qalu, sai suka ce kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya, ta kaka zami magana da wanda yake cikin tsumman goyo yana yaro ƙarami. Ai innahum, na'am na'am, ci gaba.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Na'am. Ubangiji madaukakin sarki ya ce qalu, sai suka ce kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, ta yaya zamu magana da wanda yake cikin tsumman goyo? Maimun ibn Mihran, ɗaya daga cikin magabata, ya ce qalat, ta ce kallimuhu, ku yi magana da shi, ma'ana ta yi magana. To amma wannan magana ta Maimun ɗan Mihran ta saba wa zahirin Alqur'ani. Qur'ani ya ce ba za ta yi magana ba, ta yi bakance. To kaga in ta yi magana kuma ai ta rusa bakancenta. Su kuma mutanen ƙwarai Allah ya ce suna cika bakance, yufuna bin nazri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. In suka yi bakance suna cikawa. Wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baitil atiq, lalle ku rinka cika bakance. To da haka zahirin Qur'ani ya nuna Maryam ta yi bakancen ba za ta yi magana ba, da haka ba ta yi magana ba. To kawai nuni ta yi musu. Qalat, da ta yi musu nuni, qala Suddi, Imamu Suddi yace ghadibu, sai suka fusata. Wa qalu, suka faɗa, li sukhriyatiha, suka ce wannan ai izgili kike mana, ba'a kike mana, bina ba'a kike mana, hatta ta amurana, har ki umarce mu an nukallima hadha sabi, wai mu magana da yaro, ai wannan ba zai yi ba. Ashaddu alaina min zinaha, suka ce wannan abin da kika yi mana yafi ba mu haushi ma sama da zinar da kika je kika yi, wal iyaz billah. Qalu, suka ce kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyyan? Qala, sai shi Annabi Isa alaihi salatu wassalam take ka da baki yace inni Abdullahi, to ni dai bawan Allah ne. Wannan ita ce kalmar farko da Annabi Isa ya furta a duniya, tabbatarwa da Allah ubangijantaka da tabbatarwa da kansa shi bawan Allah ne. To kaga wannan ya ƙaryata duk wanda zai zo ya ce Isa Allah ne, ko ya ce Isa ɗan Allah ne, ko ya ce Isa ɗayan ukun Allah ne. Domin shi Isan da bakinsa farkon abin da ya fara faɗa a duniya, ni bawan Allah ne. To shi kuwa bawa ba sa'an mai shi bane ba, bawa ba ɗa bane na mai shi, a'a, bawa ƙasa yake da mai shi, bai kai ba a kwatanta shi da mai shi. Domin mai bawa daban, bawa daban. Mai bawa shine maɗaukaki, bawa kuma shine a ƙasa. Shi yasa Allah da kansa ya masa shaida yace lan yastankifa Almasihu ay yakuna abdan lillahi Walal mala'ikatul muqarrabun. Da dai Annabi Isa bai taɓa kyamatar a kira shi da suna bawan Allah ba, domin shi kansa haka yake faɗa wa kansa. Kuma duk annabawa za mu ga wannan suna shine abin da suka fi so a gaya musu, bayan Allah, bayan Allah, ba a daidaita su da Allah ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la taduruni kama atratin nasara ibna Maryam, innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Kar ku wuce gona da iri wajen yabona irin yadda nasara suka wuce gona da iri wajen yaban Annabi Isa dan Maryam, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace da haka ku ce da ni bawa, ni bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Da haka wannan suna shine annabi ya fi so, kuma shi Allah yake gaya masa. Idan ka duba Qur'ani, Allah ya fi gaya wa annabi wannan suna sama da sunansa na yanka na Muhammadu. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, abdina a nan ana nufin manzon Allah. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba, abdihi ana nufin manzon Allah. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira, abdihi ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa innahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada, Abdullahi ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ba da lada.
To da haka Imamu Suddi ya ce da suka yi fusata suka gaya mata bakar magana, suka ce ai mu abin da kika yi mana ma na cewa mai magana da yaro ya fi zinab ba mu haushi. To shi kuma sai ya ce inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. Ibn Kasir ya ce awwalu shay'in takallama bihi, farkon abin da Annabi Isa ya fara furici da shi a rayuwarsa ta duniya, an nazzaha janaba rabbih, shine ya tsarkake jingina wa Allah kishiya, wa barra'ahu anil waladi, kuma ya kubatar da Allah daga jingina masa da, wa asbata li nafsihi al-ubudiyyata li rabbih, kuma ya tabbatar wa da kansa bauta ga ubangijinsa. Shi yasa yake cewa ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. Da haka dai Annabi Isa yayi magana a tsumman goyo, kuma ga abin da ya ce inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce babu wanda yayi magana a tsumman goyo sai mutum uku, a wata ruwayar sai mutum huɗu. Ma'ana jariri yayi magana a tarihin duniya huɗu ne suka taɓa yi, banda su ba a taɓa ba. To daga ciki Annabi Isa. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyan qala inni Abdullahi. Shi yasa Allah ya ce wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahalan wa min as-salihin. Isa yayi magana da mutane a tsumman goyo, kuma zai yi magana da su a nan gaba in ya girma, kuma yana daga cikin bayi na gari. To waɗansu malamai suka ce bayan Annabi Isa akwai waɗansu, kamar yadda hadisi ya nuna. Cikinsu akwai wani yaro da ya rayu da wani wanda ake kira da Juraiju. Juraiju wani mutum ne mai yawan ibada a cikin Banu Isra'il, saboda yawan bauta Allah ma ya fita daga gari ya koma wajen gari, ya je ya yi bukkarsa yake rayuwarsa a can. To wata rana yana sallan nafila, sai mahaifiyarsa ta zo, sai ta kira shi. Shi bai san mahaifiyarsa, bai ganta ba, yana sallah, amma dai ya ji muryarta. Ita kuma daga waje ta kira shi, shi yana cikin bukka, bata san sallah yake ba. Ta kira shi sau uku sai bai amsa ba. Duk lokacin da ta kira shi a zuciyarsa sai ya ce Allahumma ummi wa salati, Allah gashi ina sallah, gashi kuma babata tana kira na. To a ka'idar musulunci idan kana sallan nafila sai mahaifanka suka kira ka, amsawa ake a katse, saboda bin iyaye ya fi sallan nafila. Amma sallar farilla ita ce ba a katsewa dan wani yana kiranka, sai dai in annabi ne kaɗai.
Sallallahu alaihi wasallam.
To haka nan mace idan tana sallar nafila mijinta ya kira ta, katse sallar take yi ta amsa kiran mijinta, domin biyayyar mijinta fi sallar nafila. Idan an ce abu nafila, abin da ba dole ba, to shi kuma bin iyaye dole ne, bin miji dole ne. Sawun giwa ya take na raƙumi. To amma shi Juraiju a lokacin bai fahimci haka ba, mahaifiyarsa ta yi ta kiransa har sau uku bai amsa mata ba. To a ƙarshe sai ta yi masa baki, sai ta ce tun da na kira ka ka ƙi ka amsa, ya Allah kar ka kashe Juraiju sai ka haɗa shi da sharrin karuwa. To wannan baki da mahaifiyarsa ta yi masa sai ya kama shi. To shine wata rana yana cikin ɗakinsa na bukka a daji yana ibadarsa, sai hadari ya haɗo. To da hadari ya haɗo sai wani mai kiwon shanu ya zo ya fake a wajen bukka, shi Juraiju ma bai san da shi ba. To shi wannan mai kiwon shanun shi kuma Da ya zo fakewa sai ga wata mata ita ma ta zo fakewa. Da haka suka haɗu suna wajen bukka, Juraiju yana cikin bukka, shi bai ma san da su ba. Da ruwa ya tsuge a ƙarshe dai shedan ya shiga tsakaninsu suka yi zina. Shi wannan wanda ya fake yawa wannan matar ciki, kuma a nan suka haɗu ba su san inda juna suke ba. Daga nan bayan ruwa ya ɗauke kowa ya kama gabansa, ita mata bata san ciki ya shiga jikinta ba. Daga baya da ciki ya bayyana a gari aka matsa mata aka ce waye mata ciki, ƙarshe sai ta ce Juraiju ne, mai wannan bukkan ne, ta yi masa sharri. To a ƙarshe dai sai aka zo aka kama shi. Sarkin garinsu ya sa aka zo aka kama shi, ya ce a rusa bukka, aka rusa. Ya ce ashe ba malamin Allah ba ne, fakewa ya da addini yana lalata. To a ƙarshe aka kai shi cikin gari aka wulaƙanta shi, aka tara masa mutane. To shine sai ya ce da aka kawo ga jaririn gabansa, to shine sai aka ce da shi za a yi masa hukunci na yayi zina da 'yan mutane har ya mata ciki. Sai ce to ya yadda, amma kafin a yi masa hukuncin a jira shi ya yi sallah raka'a biyu. Sai aka ce an ba shi izini. To shine sai ya sallah raka'a biyu. Yana sallah raka'a biyu sai ya ɗaga hannu ya ce ya Allah, idan ka san cewa wannan abin da aka yi min sharri ne ba ni ne ba, kuma Allah ka san cewa wannan waje da na keɓance kaina don in bauta maka ne, to Allah ka bayyanar da gaskiya. Sannan ya je ya samu mahaifiyarsa ya roƙe ta, ya ba ta haƙuri, ya san laifin da ya mata ne ya kama shi. To shikenan ya dawo gaban mutane sai ya ce a kawo jaririn, aka kawo jaririn. Sai ya ce kai yaro, faɗi waye babanka. To shine yaron sai ya kada baki ya ce babana shine wani makiyayin da dabbobi kaza kaza. Duk yaron ya ba da labari. To wannan yana daga cikin yara guda huɗu da suka yi magana suna tsumman goyo. Yaro na uku shine dan Ashabul Ukhdud. Ashabul Ukhdud wasu mutane ne da suka yi imani bayan shuɗewar Annabi Musa a zamanin Annabi Isa. To shine sai wani sarkin garinsu ya sa aka kunna wuta ake musu azaba. Sai a zo da mutum a ce ko ka kafirta ko a jefa ka a rami cikin wuta. Wanda ya kafirta sai a ƙyale shi, wanda bai kafirta ba a jefa shi. To ana cikin haka sai aka zo da wata mata da ɗanta a goye a bayanta. Ita matar ta yi imani kuma ta yadda ta mutu akan imanin, to amma tausayin ɗanta take yi, tana tsoron kar ta faɗa ita da ɗan, ba ta kanta take ba ta ɗan take. To a ƙarshe sai ɗan ya ce ya umma faɗa mu je, wannan wutar da kike gani ba komai ba ce, aljanna ce za mu tafi. To a ƙarshe sai ta faɗa. To wannan yaron shi ma shine cikin yara guda huɗu da suka yi magana. Yaro na ƙarshe na huɗu shi ma dai a cikin Banu Isra'il, wani yaro ne wata rana uwarsa tana bashi mama, sai ya ga wani mutum ya zo ya wuce a kan doki cikin alfarma da isa. Sai uwar ta ga wannan mutumin, sai mutumin ya burge ta, sai ta ce Allah ka sa ɗana ya zama irin wannan mutumin. Yaron yana shan nono amma ya saki nonon ya ce Allah kar ka sa in zama kamar sa. Sannan sai wani mutum ya zo wucewa shi kuma a cikin talauci da wahalar rayuwa. Ita uwar da ta ga mutumin sai ta ce Allah kar ka sa ɗana ya zama kamar wannan. Nan ma sai shi yaron ya sake sake nono ya ce Allah ka sa in zama kamar sa. To shine sai uwar ta tambayi yaron ta ce me yasa kai haka? Sai ya ce ai wancan da kike gani ba mutumin arziki ba ne ba, da haka ba zan so in zama kamar sa ba. Wannan kuma da kike gani duk da kina ganin sa ba kowan kowa ba, to a wajen Allah shine kowa, mutum ne mai daraja mai imani. To waɗannan yaran guda huɗu su ne waɗanda suka yi magana suna tsumman goyo, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi. Annabi Isa shine jagoran su, shine mafifici a cikin su. Ubangiji subhanahu wataala ya ce qala inni Abdullahi, sai ya ce ni dai bawan Allah ne, ataniyal kitaba, kuma Allah ya bani littafi, waja'alani nabiyyan, kuma Allah ya sanya ni in zama annabi. To a nan cewa Allah ya bani littafi, Allah ya sanya ni in zama annabi, yana nufin a ilimin gaibin Allah an rubuta haka, amma fa lokacin faruwar hakan bai yi ba. Domin kada wani ya zo ya ce maka ai ana aiko annabawa tun suna yara, wannan kuskure ne. Malamai suka ce babu wani annabi da aka aiko shi bai zama balagagge ba, kai bai ma kai shekara 40 ba. Sai annabawa sun kai shekara 40 sannan ake fara musu wahayi. To amma tun kan a haife su Allah ya rubuta a iliminsa a Lauhil Mahfuz cewa wane zai zama annabi. Yo ba ma annabi ba, duk duniya duk abin da zai faru tuni Allah ya rubuta faruwarsa, lokaci kawai ake jira. Allah ya kaddara wane zai yi mulki, wane zai zama mai kuɗi, wance za ta auri wane, za su haifi ‘ya'ya da wane da wane. Wannan tuntuni Allah ya rubuta tun kafin ya halicci duniya.
Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon abin da Allah ya fara halitta shine alƙalami, kuma yana da lokaci. Wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira wa kullu shay'in indahu bimiqdar. To da dai wannan ba yana nuna Annabi Isa ya zama annabi ya fara wa'azi tun yana jariri ba, a'a. Allah ya buɗi bakinsa ya faɗi cewa shi zai zama annabi a nan gaba, za a yi masa wahayi a nan gaba, za a ba shi littafi a nan gaba. To wannan shine abin da ake kira da ilmu shuhud, wancan kuma ilmul ghaib. Wancan abu ne na ilimin gaibu Allah ya sani. To mu kuma abin da muke sani shine abin da ya riga ya bayyana gare mu. To wannan shine Allah madaukin sarki yake sanar da mu. Da haka Annabi Isa ya zama annabi a kaulin wasu malamai ta hanyar fara masa wahayi bayan ya zama ɗan shekara 38. Waɗansu malaman suka ce a sai da ya cika shekara 40 kamar yadda kowane annabi ma haka ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine cikamakin annaba, limamin manzani. In hankali ne da tunani da kamala ya ɗari dukkan annabawa, amma ba a fara masa wahayi ba sai da ya kai shekara 40. To haka nan Annabi Musa, Allah ya ce falamma balaga ashuddahu wastawa atainahu hukuman wa ilma, sai ce wa kadhalika najzil muhsinin. Yayin da ya balaga ya cika sai muka bashi hukunci, muka bashi ilimi, ma'ana muka yi masa annabta. Sai Allah ya ce wa kadhalika, irin haka ne najzil muhsinin muke wa dukkan sauran annabawa. Kuma kalmar balaga ashuddahu ya kai cikarsa shine a shekara 40, hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Da haka kamalar ɗan adam tana farawa ne daga shekara 40. Hankalinsa a lokacin ya gama cika, dukkan halittarsa ta gama kammala. To a wannan lokaci ne Allah yake ba su annabta. Kuma hikimar haka malamai suka ce saboda idan mutum ya zamo yaro, ko mun baiwar da take tattare da shi sai kaga yarinta a tare da shi. Kuma idan annabawa suka zama 'yan ƙasa da shekara 40, to ba za a saurare su ba, za a rinƙa musu kallon yara ne masu ƙuruciya. Amma shi ɗan shekara 40 baka isa ka ce da shi yaro ba, ko da bai zama tsoho ba, to amma ya wuce a ce da shi yaro. Kuma idan mutum ya wuce shekara 40 ya kai irin 60 70, to kuma zai iya fara rigimar tsufa. To amma ɗan shekara 40 shine daidai, ya baro ƙuruciya bai kuma kai rikicin tsufa ba. Da haka shi yasa Allah ya zaɓi irin wannan shekaru a su yake aiko annaba. Shi yasa da yawa daga cikin malaman musulunci suka ce hatta wa'azi ba a so duk ilimin yaro ya fara wa'azi sai ya kai shekarun balaga aƙalla, shekara 18 zuwa sama. Amma yaro ko da yana da ilimi amma yana ƙarami a ce zai yi wa'azi, to dole za ka ga yarintar, kuma addini sai ya zama wasa-wasa. Domin ƙuruciya ba ƙarya ba ce, yarinta ba ƙarya ba ce. Shi yasa ma Allah ya ɗauki alƙalami daga kan yara. Shi yasa hatta Hassan ɗan Aliyu ɗan Abi Talib, jika manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yana faɗa a hadisin sa ya ce hafiztu min rasulillah, na kiyaye daga annabi. Ma'ana lokacin yana yaro, domin har annabi ya bar duniya Hassan bai wuce shekara 10 ba, kaga bai balaga ba. To amma yayi ilimin bai karantar ba, sai daga baya da ya girma ya hankali sannan ya fara karantarwa. Shine ya ce hafiztu min rasulillah da ma yuribuka ila ma la yuribuk. Da daka dai Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya ce ni bawan Allah ne, ya bani littafi kuma ya sanya ni in zamo annabi daga cikin annabawa. Waja'alani mubarakan aina ma kunt, kuma Allah ya sanya ni in zama mai albarka a duk inda nake. Qala Mujahid, Imamu Mujahid ya ce wa Amru ibn Qais wa Thawri, da Amru dan Qais da Imamu Sauri suka ce waja'alani mu'alliman lil khairi ko ma'laman lil khairi, Ubangiji ya sanya ni in zamo mai sanar da mutane alheri. Wannan ita ce albarka. Ba albarkar da tafi ka zamo mai yada alkhairi a cikin al'umma ta hanyar ilmantarwa da karantarwa. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi ma'alaman lil khairi, alama alheri, ma'ana annabawan Allah duk inda ka gansu zaka ga alheri tare da su, su tutoci ne na alkhairi. To sannan ya ce wa riwayatan an wa fi riwayatin an Mujahid, a wata riwaya daga Mujahid dan Jabar, ai nafa'an, Ubangiji ya sanya ni in zamo mai yawan amfanar mutane, duk inda na zauna sai na amfanar da mutane. Ma'ana ya zama abin da ake cewa da Hausa bangon sukari, kowa ya jingina da kai sai ya lasa. To da haka wannan shine Annabi Isa alaihi salam, kuma haka dukkanin sauran annabawa suke. Al-Imam Ibn Jarir al-Tabari ya rawaito daga Wuhaibu ibn al-Wardi maula Bani Makhzum qala ya ce laqiya alimun Aliman huwa fawqahu fil ilmi, wani malami ya gamu da wani malami wanda ya fi shi ilimi. Faqala lahu, sai ya ce da shi: yarhamukallah, Allah ya gafarta mala, mallazi a'lana min amali, menene abin da ya bayyana na aiki na wanda da an ganna ake gane ni da shi? Qala, sai ce: al'amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkari, umarni da kake da kyakkyawa da hani gabaran aikata mummuna, wannan da kai da shi kowa ya san ka. Sai ce: fa innahu dinullahi ba'atha bihi anbiya'ahu ila ibadihi, kuma wannan shine addinin Allah da ya aiko annabawa da shi zuwa ga sauran bayi. Ibn Kasir ya ce: wa qad ajma'a al-fuqaha'u, duk malaman fiqh sun yi ijma'i ala qaulillahi, bisa ga cewa fadar Allah da ya ce: waja'alani mubarakan aina ma kuntu, Allah ya sanya ni in zama mai albarka a duk inda nake. Wa qila ma barakatuhu, sai wasu malamai suka ce: to mecece albarkar ta Annabi Isa? Qala, sai malamai suka amsa da cewa: al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkari aina ma kana, umarni da kyakkyawa da hani ga barin aikata mummuna da ya kasance yana yi a duk inda ya samu kansa. To kai ma in kana so ka zama mai albarka, duk inda kaga ana yin ba daidai ba, gwargwadon iko yi nasiha ka hana. Duk inda kaga ana daidai, yi ƙoƙari ka ƙarfafi gwiwar masu yi don su ci gaba da yi. Da wannan ne al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tafi dukkan sauran al'ummomi. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. To sannan Annabi Isa ya ce: wa ausani bis salati, Ubangiji ya yi mun wasiya da in kula da sallah, waz zakati, da kuma zakka, ma dumtu hayyan, matuƙar ina raye. To cewa wa ausani bis salat, ausani bi ma'ana amarani, ya umarce ni. So da dama Allah yakan ce na yi muku wasiya, yana nufin na umarce ku. Yusikum Allahu fi auladikum lizzakari mithlu hadhil unthayayn. Allah yana umarta ku game da ƴaƴanku wajen rabon gado, da namiji a bashi kaso na ƴaƴa mata biyu, shi ɗaya. Ma'ana mace kaso ɗaya, namiji kaso biyu. To haka nan Allah ya ce: zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun, zalikum wasaqum bihi la'allakum tadhakkarun, zalikum wasaqum bihi, zuwa ƙarshe. Ma'ana dai Allah yana umarni, alwasiya bi ma'ana al'amru. To da haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa ausani bis salati waz zakka. Cewa Allah ya wa Annabi Isa wasiya da sallah ya nuna a shari'ar Annabi Isa ma akwai sallah. Cewa Allah ya yi masa wasiya da zakka ya nuna a shari'arsa akwai zakka. Shi yasa malamai suka ce rukunnan musulunci guda biyar, kowane addini, kowane annabi sai da aka bashi su. Duk annabawan nan sun zo da waɗannan rukunnan musuluncin guda biyar. Na farko shine shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Duk annabawa akwai wannan a cikin addininsu. Wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataytukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu. Kowane annabi sai da ya zo wa mutanensa da cewa ku yi imani da annabin ƙarshen zamani zai zo. Bayan sun zo da la ilaha illallah, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illallah. To kaga wannan shine rukuni na farko cikin arkanul islamil khams. Rukuni na biyu iqamis sala, tsai da sallah. Duk annabawa cikin addinin su akwai sallah. Anan muna magana akan addinin Annabi Isa, wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. A baya can a cikin suratul anbiya, a cikin suratul hajji, Allah yana a suratul Ibrahim, Allah yana magana akan Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim cikin addu'o'in da ya ce rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. To a nan kuma cikin suratu Maryam a gaba za mu tadda kissar Annabi Isma'il. Wa dhkur fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana 'inda rabbih mardiya. Daka annabawa dukkaninsu sun zo da sallah, dukkaninsu sun zo da tauhidi, kuma dukkaninsu sun zo da zakka. Shine wa ausani bis salati waz zakka wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakka wa kana 'inda rabbih mardiya. To sannan ku aikin haji wannan sananne ne. Manzo Annabi Ibrahim alaihi salam shi ya fara gina Ka'aba, kuma dukkan annabawan da suka zo bayan sa Allah ya umarce su da ziyartar wannan ɗaki mai alfarma. To sannan haka azumin watan Ramadan, Allah ya ce kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudat. To da haka dai Annabi Isa ya ce Allah ya umarce ni da in yi sallah Kuma ya umarce ni da yin zakka. To sai dai maganar zakka, wasu malamai suka ce zakatun nafsi ce ba zakatul mali ba. Zakatun nafsi shine tsarkake zuciya, zakatul mali kuma tsarkake dukiya ta hanyar fitar da wani kaso da shari'a ta ce a rinka fitarwa idan dukiya ta kai, in wanda sai ta shekara ne in ta shekara, in wanda za a bayar ne nan take a bayar nan take. Suka ce domin kowanne daga cikin biyun ana kiransa da suna zakka. Ubangiji ya ce wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha. Kaga zakatun nafsi ne. Ubangiji yayi rantsuwa da rai da wanda ya halicci rai, sai ce lallai wanda ya tsarkake ran hakika ya samu babban rabo, wanda kuma ya daudada ransa ta hanyar kafirci, ta hanyar ayyukan sabo, to ya taɓe, yayi hasara. Shine abin da Annabi Musa ya ce da Fir'auna, da Allah ya ce hal ataka hadithu Musa iz nadahu rabbuhu bil wadi al muqaddas wa idhhab ila fir'auna innahu tagha fa qul hal laka ila an tazakka. Zakatun nafsi ne. To kuma dai menene, dan kaji an ce annabawa suna sallah, annabawa suna zakka, annabawa suna hajji, annabawa suna azumi, ba yana nufin duk iri ɗaya suke yi ba. A'a, suna yi amma kowa da irin nasa. Sallar zamanin Annabi Musa ba irin sallar mu bace, lokutan da adadin raka'o'in. Domin lokacin da annabi ya tafi Isra'i da Mi'raji, ai sun haɗu da Annabi Musa a sama ta shida. Da annabi ya dawo daga wajen Allah, sai Annabi Musa ya tare shi ya ce da ka je mai Ubangijinka ya baka? Sai ya ce ya ba mu sallah 50. Sai ya ce koma ya rage maka, domin ya aike ni da irin wannan zuwa ga Banu Isra'ila ba su iya ba. Kaga kenan su sallah 50 aka ba su. Manzo Allah ya koma aka rage masa 5, ya dawo. Annabi Musa ya ce nawa ya rage maka? Ya ce 5, saura 45. Sai ce koma a rage maka, ba za ku iya ba, Banu Isra'ila ma ba su iya 45 ba. Haka aka yi ta ragewa sai da ta dawo 5. Kaga wannan ya nuna suna sallah amma tasu daban tamu daban, bisa ga ka'idar likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kowa da shari'arsa, kowa da tsarinsa. Da haka sallah za ta iya zamowa sunanta ɗaya amma yadda za a gudanar da ita ya bambanta. Azumi zai iya zamowa sunansa ɗaya amma yadda za a gudanar da shi ya bambanta. To haka zakka za ta iya zamowa sunanta ɗaya amma yadda za a gudanar da ta kowane lokaci ta bambanta. An gane ko? Da haka dai wannan yana nuna maka mahimmancin sallah, yana nuna maka mahimmancin zakka, ta yadda kowace al'umma sai da Allah ya umarce ta da ta yi. Kowane annabi sai da aka aiko shi da mutane ya zo ya gaya musu su yi sallah kuma su yi zakka. Wa aqimus salata wa atuz zakka. To sannan ya ce ma dumtu hayyan, tsawon ina raye, Allah bai yanke mun wani lokaci da zan daina sallah ba, bai yanke mun wani lokaci da zan daina zakka ba. Wannan kuma ita ce ka'ida, ita bautar Allah babu ranar denawa har sai ran da ɗan adam ya mutu. Matuƙar kana da hankalinka a jikinka, to dole sai ka bauta wa Allah. Da haka ina masu cewa za ka yi wani zikiri ko ka yi wani lazumi ko ka tsaya wasu kwanaki ka daina sallah, wannan kafirci ne, ba addinin da annabi ya zo da shi ba ne ba. Abinda Allah ya ce da manzon Allah, wa abu da rabbaka hatta ya atiyakal yaqin, kai ta bautar Allah har mutuwa ta riske ka, ba ranar denawa. Abinda ake nufi da yaqini ku shine mutuwa. Domin Ubangiji ya ce ma salakakum fi saqar, mala'iku suna tambayar 'yan wuta me yasa aka sa ku a wutar saqara? Qalu, sai su ce lam naku minal musallina, ba ma sallah ne, wa lam naku nut'imul miskina, ba ma ciyar da miskinai ne, wa kunna nakhudu ma'al qa'idina, mun kasance muna wargi tare da masu wargi, wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, mun kasance muna ƙaryata ranar alkiyama, hatta atana al-yaqin, muna tsaka da haka mutuwa ta zo mana. Daka al-yaqin bi ma'ana al-maut, ba irin abin da zindiƙan sufaye suke faɗa ba. Yaƙini shine kai wani zikiri ko kai wani abu wai sunansa tarbiya, da kayi haka to yanzu ka fi ƙarfin Allah, kai ma ka zama Allah, kai ma ka zama abin a bautawa, ba wai wanda zai yi bauta ba. Allah ya kiyaye.
Amin.
To da dai ibada ana yin ta ne har mutuwa, bakin rai bakin fama. Wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayyan. To sannan ya ce wa barran bi walidati, Ubangiji ya umarce ni da in bi mahaifiyata, saboda shi Annabi Isa bai da uba, da haka haƙƙin da ya rataya a kansa game da iyaye haƙƙin uwa ne kawai. Amma duk mutumin da yake da uwa yake da uba, to haƙƙin uwa da uba ne a kansa. Kuma ko da uwa da uban nan ba su da rai, Domin ko iyayenka sun rasu, to har yanzu suna da haƙƙi a kanka na biyayya. Wani mutum ya zo ya tambayi Annabi, iyayena sun rasu, har yanzu haƙƙin biyayyarsu yana kaina? Annabi ya ce eh, har yanzu akwai. Sai ce je ka ka nemi ƴan uwansu ka kyautata musu. Domin alkhalatu bi manzilatil ummi, kanwar uwa ko yar uwa daidai take da uwa. Duk abin da zaka yi wa mahaifiyarka, idan mahaifiyar ba ta nan, yatta ko kanwarta zaka yi wa. Kuma in yatta ko kanwarta nan suka ce Allah ya maka albarka, kamar ita ce ta faɗa, albarkar za ta bi ka. Haka nan da zaka saba musu su ce Allah ya tsine maka, tsinuwar za ta kama ka kamar mahaifiyarka ce ta tsine maka. To haka nan uwan uba ko kanin uba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alam ta alam anna Ammar rajuli sinu abihi, baka san cewa baffan mutum wan ubansa ko kanin ubansa daidai yake da ubansa ba a wajensa? Ma'ana wan babanka ko kanin babanka kamar babanka ne ta fuskar haƙƙi a kanka. Balma idan iyayen sun mutu duka kuma ƴan uwansu ma sun mutu duka, har yanzu biyayyar bata ƙare ba. Sai ka nemi ƙawayen mahaifiyarka, in ka bi su ka kyautata musu kamar mahaifiyarka ka kyautatawa. Abokan babanka in ka bi su ka kyautata musu kamar babanka ka kyautatawa. In sun ce Allah ya maka albarka, za ka yi albarka kamar mahaifinka ne ya faɗa. Domin manzo Allah ya ce inna min abarril birri silatul waladi ahla wuddi abihi. Yana da tsantsan nagartar ɗa ya rinka kyautatawa masoyan iyayensa, ƙawayensu, abokansu. To da haka dai Annabi Isa alaihi salam haƙƙin uwa ne kaɗai ya rataye a wuyansa, domin uwa yake da ita. Bai da haƙƙin uba, bai da dangin uba, domin bai da uban, bai da danginsu. An gane ko? To kuma wannan yake nuna maka lalle haƙƙin iyaye ba na wasa ba ne. Har annabawa duk matsayinsu dole su bi iyayensu. To ina ga wanda yake jin dan ya zama wani abu yanzu ya fi iyayensa, sai dai su su bi shi. Kila wadata yake da ita, su ba mawadata ba ne. Kila mulki Allah ya bashi, su iyayen ba masu mulki ba ne. To wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Lallai iyaye duk matsayin da zaka taka a rayuwa su ne sama da kai, dole sai ka bi su. Har annabawa Allah ya ce su bi iyayensu. Da haka Annabi Isa ya ce wa barran bi walidati, ai wa amarani bi birri walidati, Ubangiji ya umarce ni da in bi mahaifiyata. Ibn Kasir ya ce zakarahu ba'da da'ati Allahi rabbih, ya ambaci wannan bayan biyayya ga Allah ubangijinsa. Ma'ana haƙƙin Allah gaba yake da haƙƙin iyaye, sai an fara faɗar haƙƙin Allah sannan ake faɗar haƙƙin iyaye. Kaga sai da ya fara cewa inni Abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyyan waj'alani mubarakan aina ma kuntu awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayyan, sannan wa barran bi walidati. Ibn Kasir ce li anna Allah ta'ala kathira ma yuqrinu bayna al-amri bi ibadati wa ta'ati al-walidaini, domin sau da dama Allah haka yake yi, ya haɗa tsakanin haƙƙinsa sannan kuma da biyayyar iyaye. Kama ƙala, kamar yadda ya faɗa, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana. Kamar yadda ya ce qul ta'alu atul ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Kamar yadda ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. To haka ne ya ce anishkur li wa li walidayka ilayya al-masir. Yace walam yaj'alni jabbaran shaqiyan, Allah bai sanya ni in zamo jabbar mai girman kai, shaqiyan marashin arziki ba, ma'ana mai kangarewa iyaye ba. Domin asalin rashin arziki da taɓewar rayuwa tana farawa ne daga kangarewa iyaye. Duk ɗan da ya kangarewa iyayensa to sun yi saɓani da arziki har abada, sun yi saɓani da albarka har abada a duniya. Amma duk ɗan da yake biyayya ga iyayensa to ba zai taɓa tsiya ba a duniya. Kaga ya taɓe ya lalace, wallahi ba a yi.
Na'am.
Sai dai da yawan mutane ba sa bambance tsakanin kuɗi da arziki.
Na'am.
Wani sai ce a to ba ga wani ba yana zagin iyayensa kuma ya fi kowa kuɗi a garinsu. Kuɗi daban, arziki daban. Za ka iya yin kuɗi amma ba za ka yi arziki ba. Arziki shine ka zauna lafiya, ka samu kwanciyar hankali, ka ji rayuwar ta ne maka daɗi. To wannan ku abu ne daban. Da yawan masu kuɗi ba su da shi, da yawan masu mulki ba su da shi.
Na'am.
Domin kuɗi daban, wannan daban. Kuma da yawan mutane suna neman kuɗi ne don su samu wannan, su samu kwanciyar hankali, su samu nutsuwa. To in dai kana so ka samu kwanciyar hankali da nutsuwa, ka bi iyayenka bayan Allah.
Na'am.
To Allah zai natsar da kai, ya kwantar maka da hankali, duk buƙatarka ta duniya ba za ta fi ƙarfinka ba. Amma matuƙar ka ce za ka saɓa wa iyayenka, in Allah ya ga dama sai ya baka mulki ya ta'azabtar da kai da mulkin. In ya ga dama sai ya baka kuɗi ya ta'azabtar da kai da kuɗin.
In ya ga dama sai ya baka ƴaƴa su ta azabtar da kai, ya baka mata ta azabtar da kai, ka ji duniyar san ba daɗi. To wannan shine. Da haka Annabi Isa ya ce walam yaj'alni, Allah bai sanya ni ba jabbaran, mai girman kai, ai mustakbiran an ibadatihi wa ta'atihi, wanda zai wa Allah girman kai ya ki bauta masa ya ki biyayya gare shi. Wa birri walidati, kuma bai sanya ni in zamo mai girman kai ga barin biyayya ga mahaifiyata ba. Fa ashqa bi zalika, ballantana hakan ya kai ni zuwa ga tsiya da tabewa. Allah ya tsare mu.
Amin.
Sannan ya ce wassalamu alayya, kuma lalle aminci ya tabbata gare ni, yawma wulidtu, tun ranar da aka haife ni, wa yawma amutu, da ranar da zan mutu, wa yawma ub'athu hayyan, da kuma ranar da zan tashi a raye. To wannan ma ya tabbatar da cewa Annabi Isa ba Allah ba ne ba. A farko ya ce inni Abdullahi, a ƙarshe kuma ya ce yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya, ranar da aka haife ni da ranar da zan mutu da ranar da zan tashi. To Allah yana mutuwa ne?
A'a.
Allah an haife shi ne? To kaga wannan ya nuna ba Allah ba ne. Domin tun da ya yarda cewa shi haifarsa aka yi, su ma waɗanda suke ce masa Allah ɗin saboda bankaura sun san fa haihuwarsa aka yi, ana haihuwar Allah ne? Ubangiji ya ce qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad. Shi Allah bai haifa ba, ba a haife shi ba. Kuma sannan shi Allah alhayyul qayyum ne, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Rayayye ne, gyangyaɗi ma baya kama shi, ballantana ya bacci, ballantana a maganar mutuwa. Shi hayyun ne la ya mutu, rayayye ne baya mutuwa. Shine Ibn Kasir ya ce isbatun minhu li ubudiyyatihi lillahi, nan ma dai daɗa tabbatarwa Annabi Isa ce ga bautarsa ga Allah azza wa jalla mai girma da ɗaukaka, wa annahu makhluqun min khalqillahi, kuma yana tabbatarwa da cewa shi abin halitta ne daga cikin halittar Allah. Ya haya wa ya mutu, yana rayuwa kuma yana mutuwa, wa yub'ath, kuma za a tashe shi kasa'ilil khala'iqi, kamar sauran halittu. Walakin lahu salamatu, sai dai ya tabbatarwa da kansa kuɓuta da zaman lafiya da aminci fi hadhihi al-ahwali, a cikin dukkan waɗannan halaye, allati hiya ashaqqu ma yakunu 'ala al-ibadi, wanda su ne halayen da suka fi kowane hali tsanani ga bawa. Inda ɗan adam ya fi fuskantar ƙalubale a rayuwarsa wajen nan guda uku ne: haihuwarsa, domin wani a wajen haihuwarsa yake gamuwa da wata larurar da ita zai rayu har abada. Wani a wajen haihuwarsa zai mutu, ba zai ma ƙaraso duniyar ba. To da haka wajen haihuwa akwai ƙalubale. Yana daga cikin mafi wahalar waje da mutum yake fuskanta a rayuwa shine wajen haihuwarsa. To haka nan wajen mutuwa, wajen mutuwa nan ma waje ne da ɗan adam yake fuskantar ƙalubale. Da haka idan mutum bai samu nutsuwa da kwanciyar hankali ba a lokacin haihuwarsa da lokacin mutuwarsa, to bai ji daɗin rayuwa ba. To haka nan sai wajen tashin alkiyama, nan ma waje ne da 'yan adam suna fuskantar ƙalubale. To su annabawa waɗannan wajaje guda uku duk Allah ya amintar da su, ba su da matsala. Ba wani annabi da ya samu matsala wajen haihuwarsa. Duk annabawa iyayensu sun haife su lafiyayyu, ba su gamu da wata cuta ba irin wacce yara suke samu a wajen haihuwa. To haka nan wajen mutuwa, annabawa suna cikin kyakkyawan yanayi da nutsuwa da kwanciyar hankali a lokacin mutuwa. To haka nan wajen tashi. Da haka shine ma'anar wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Kun ga a baya can a wajen kissar Annabi Zaka Yahaya, shi kuma ya ce wa salamun alayya. An gane ko?
Na'am.
Wa salamun alayya ko? Wa salamun alaihi. Wa lam yakun jabbaran asiya, wa salamun alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya shi can. Nan kuma wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Da haka wannan ya nuna abu ne wanda ya shafi dukkan annabawa, ba iya Annabi Isa ba. Ubangiji madaukakin sarki a ƙarshe ya ce zalika Isa ibn Maryam.
ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Allah ce zalika, wannan abu da ya faru, Isa ibn Maryam shine haƙiƙanin labarin Annabi Isa ɗan Maryam. Qaulal haqi, Batu na gaskiya, allazi fihi yamtaruna, wanda su kafirai suke jayayya a kansa, su Banu Isra'ilawa suke shakku game da shi. Wasunsu suka ce ai lallai Annabi Isa ɗan Allah ne. Lokacin da suka ga yayi waɗannan maganganu suka ce ya za a yi jariri ya magana a tsumman goyo, ai wannan jaririn sai dai in Allah ne ya zo a kamannin yara, wal iyazu billah. Wasu kuma suka ce a'a, ai wannan jaririn ɗan Allah ne, ya za a yi mace ta haihu babu miji, to ai sai dai in Allah ne ya mata cikin, wal iyazu billah, da haka ɗan na Allah ne. Wasu kuma suka ce a'a, ai ɗayan ukun Allah ne. To shine Allah ya ce duk abin da suka faɗa ƙarya ne. Zalika Isa ibn Maryam, ga haƙiƙanin yadda Annabi Isa ɗan Maryam ya samo asali. Qaulal haqqi, magana ta gaskiya, allazi fihi yamtaruna, wanda su suke kokonto akan ta. Ma kana lillahi ay yattakhidha min waladin, ba zai yiwu ba Allah a ce ya riƙi ɗa, subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah, ya fi ƙarfin a ce yana da ɗa. Domin in dai an ce Allah yana da ɗa, to za ka samu akwai gajiyawa da kasawa a tare da shi. Domin yana daga cikin hikimar ɗa don ya zo ya taimaki ubansa, don ya gaji ubansa, don ubansa ya rinka ganinsa yana ɗebe kewa. Kuma sharaɗi ɗa dole ne ya zamo jinsin ubansa. Ɗan Allah dole ne ya zama Allah, kamar yadda ɗan mutum yake zama mutum, ɗan akuya ya zama akuya. To shi kuwa Allah bai da ɗa, domin da Allah yana da ɗa to da shi ma ɗan dole ne ya zama Allah. Da Allah yana da ɗa to wannan ya nuna Allah yana da gajiyawa, yana da tawaya, yana neman mataimaki kenan. To shi yasa Allah bai da ɗa. Ubangiji ya ce idza qada amran, shi Allah idan ya so ya zartar da al'amari, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, yakan ce da abin kasance sai abin ya kasance. Da haka shi ma Annabi Isa ɗan Maryam Allah ya yi shi ne da kun fayakunu. Inna masala Isa inda Allah ka masali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Da haka Annabi Isa da kun fayakunu Allah ya yi shi. Kuma duk wani abu da Allah yake so ya kasance haka yake ce da abin kun kasance fayakunu, sai abin ya kasance. Wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu, kuma ku sani Allah Ubangiji na ne Ubangijinku, ku bauta masa. Wannan ma magana Annabi Isa ce. Hadha siratun mustaqim, wannan shine tafarki madaidaici. Sai Allah ya ce me faqtalafa al-ahzabu min bainihim.
فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين.
Ubangiji ya ce faqtalafa al-ahzabu min bainihim, sai ƙungiyoyin Kiristoci suka bambanta i junansu. Waɗansu suka ce Annabi Isan kansa Allah ne, waɗansu suka ce ɗan Allah ne, waɗansu suka ce ɗayan ukun Allah ne. Ibn Kasir ya ce ikhtalafa aqwalu ahli alkitabi fi Isa, abin nufi maganganun ma'abuta littafi Yahudu kenan sun sha bamban game da sha'anin Annabi Isa. Ba'da bayani amrihi, bayan al'amarinsa ya bayyana, wa wuduhu halihi, kuma halinsa ya fito fili an gane, wa annahu Abdullah abduhu wa rasuluhu, kuma ta tabbata cewa shi bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba wai Allah ba ne, ba ɗayan Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne. Wa kalimatu alqaha ila Maryama wa ruhun min, kuma ta bayyana cewa kalmar Allah ce da Allah madaukakin sarki ya jefa ta ga Nana Maryamu ta kumfa ya kunu, wanda da ita ne Annabi Isa ya kasance. Da haka Ibn Kasir yake cewa fasamma madda'ifatun minhum, duk da haka wasu daga ciki suka yi kunnan uwar shegu, wa hum jumhurul Yahudi, wanda su ne mafi yawan Yahudawa, alaihim la'anullahi, tsinuwar Allah ta tabbata a gare su, ala annahu waladu zinan, su suka ce Isa dan Maryam ai dan zina ne. Wa qalu kalamuhu hadha sihirun, suka ce wannan magana da yana tsumman goyo sihiri ne, tsafi ne. Wa qala ta'ifa, wasu kuma daga ciki suka ce inna ma takallama Allah, a'a shi Annabi Isan Allah ne, Allah ne ya fito a sifar jariri yayi magana da mutane. Wa qala akharuna, wasu kuma suka ce bal huwa ibnullahi, a'a dan Allah ne. Wa qala akharuna, wasu kuma suka ce thalithu salasa, ɗayan ukun Allah ne. Wa qala akharuna, wasu kuma suka ce bal huwa Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Wa hadha huwa qaulul haqqi, to wannan na ƙarshen su ne gaskiya. Allazi arshada Allahu ilaihi almu'minina, wanda shine Allah madaukakin sarki ya dora mu'minai akai. An gane ko? To da haka Allah madaukakin sarki ce fawailul lil ladina kafaru, azaba ta tabbata ga kafirai waɗanda suka ce Annabi Isa Allah ne ko ɗan Allah ne ko ɗayan ukun Allah ne. Waɗannan su ne kafirai. Min mashhadi yawmin azimin, A ranan nan ta haɗuwa babba, ita ce ranar alkiyama. Kalmar min mashhadi yawmin azim, ai fi mashhadi yawmin azim, azaba za ta tabbata gare su amma a ranar alkiyama, dan kada wani ya ɗauka a nan duniya za a yi musu azabar, a'a, sai an je lahira.
Na'am.
Ibn Samit ya zo a hadisi ingantacce wanda malaman hadisi sun haɗu akan ingancinsa daga sahabi Ubadatu dan Samit, Allah ya ƙara masa yadda.
Amin.
Kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce man shahida Allah ilaha illallah, duk wanda ya shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wahdahu la sharika lahu, shi kadai ba shi da abokin tarayya, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne, wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, kuma yadda annabi Isa bawan Allah ne kuma manzon Allah ne ba dan Allah ba, wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, kuma kalmar Allah ce da ya jefa ga Nana Maryamu kuma rai ne nasa, wa anna aljannata haqqun, kuma ya yadda da cewa aljanna gaskiya ce, wan nara haqqun, wuta ma gaskiya ce, adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal, Allah zai shigar da shi aljanna gwargwadon aikinsa. Ubangiji ya ce asmi' bihim wa absir, kayi mamakin ji gare su, kayi mamakin gani gare su. Lafazin asmi' bihim wa absir, asmi' ala wazni af'il, fi'lu ta'ajjubi ne, ma'ana Laraba sukan ce asmi bihi, yi mamakin jinsa, ma'ana jinsa zai baka mamaki. Absir bihi, yi mamakin ganinsa, ma'ana ganinsa zai baka mamaki. Ma'ana waɗannan abin da suka yi abin ban mamaki ne ta fuskar ji da kuma ta fuskar gani. Ka ce wani ya zama Allah, ka ce wani ɗan Allah ne, wannan abin mamaki ne ƙwarai na aji ko a gani. Ubangiji ya ce yau mai atuna na, abin zai baka mamaki na jin da ganin a ranar da za su zo mana. Za ka yi mamakin yadda za mu zo da su, za ka yi mamakin yadda za ka ga halin da za su kasance. Ubangiji ya ce lakin zalimuna, sai dai tabbas azzalimai, al-yawma, a yau a duniya, fi dalalin mubin, suna cikin bata mabayyaniya, amma sakamakon batar kuma sai an je lahira. To da haka Allah yana nuna mana mummunar makoma ta dukkan wanda ya shirka, ko mummunar makoma ta duk wanda ya ce wani Allah ne ko wani ɗan Allah ne. Allah ka tsare mu.
Amin.
Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada.
Amin.
Wanda muka yi kuskure, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.